Kar ka sake wallahi su kira ka taro za a rufe makaranta ko za a buɗe wata makaranta, da kaga wani malami kai ta maganganu na ƙarya akan shi wai siyasa. Wallahi 'yan siyasa ne ke wannan, malamai ba sa yi. Saboda an kira mu wani taro a Kano da mu Ahlus Sunna da 'yan ɗariƙa da sauran duk 'yan hayaniya da 'yan ruɗani aka taru. Sai aka kira ɗaya daga cikinmu, malamin hadisi ne, salafi ne, ya miƙe maganganu a kan lacca da wani ɗan bid'a ya gabatar, ya cika ta da hadisan ƙarya. Sai tashi ya ta yaban ɗan bid'a, ya ta yaban laccar. Can yana cikin yaban sai ya hange ni a zaune. Sai da na lura sai da ya gyara kanshi, yana sakkowa daga mimbarin laccar sai zo ya same ni ya ce, "To, na san halinka fa." Ya ce, "Wallahi duk hadisan na ƙarya ne, amma ka san." Na ce, "Amma baka faɗa ba kuma ka yabe shi." Wai ya ganni a wurin ne, shine yanzu wai sai zo zai kawo min uzuri, wai saboda shine shugaban taron, shi wanda ya lacca, shi kuma yana son ya samu ainihin wato zulfa a wurin shi. Saboda haka ya miƙe, "Wannan lacca ta yi, akar makallahu, irin ku manyan malaman hadisin duniya, waɗannan hadisai, waɗannan kaza," ana recording. Wai shine da ya tsinkaye ni kuma wai sai yake ganin wai ni ne kawai matsala. A'a, tsakanin shi da Allah ne matsala, shi ya san abin da ya faɗi ƙarya ne. So ba a yin haka jama'a. Dan in kai haka ko kun ga wannan magana da Albani ya faɗi, kun ga an faɗi littafin da Albani ya faɗe ta? Ku duba da kyau, babu. Saboda almajirin shi ne ya faɗe ta, Mashhur ne ya faɗi cewa ga abin da Albani ya faɗi. Su Mashhur tun suna yara 'yan shekara 12, 13 suke tare da Albani. Larabawa ne 'yan Filistin, iyayensu suka yi gudun hijira suka dawo ƙasar Jordan. Gudun hijira suka yi, suna 'yan Islamiyya suka haɗe da Albani. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka idan kun fahimci wannan, ashe waɗannan yaran da ka tsaya a gabansu kana magana, wai kana ganin ka rena hankalinsu, baka magana ta ilimi, ko ka saki bakinka kai ta yaban wani ɗan siyasa, wallahi al'azim, kafin a je ga Allah tukuna ko sai sun tabbatar da makaryaci kake bayan lokaci.